ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna ranar Talata, 13 ga watan Safar na wannan sabuwar shekara ta 1448. Ci gaba da karatun talhisu kitab aljami'ul mufid bi bayani kalimatin tauhid, littafin al-sheikh Muhsin bin Awad Al-Qalaisi hafizahu Allah ta'ala, littafin mai bayanin la ilaha illallah, kalimatu tauhid. Muna kuma cikin bayanin falalar la ilaha illallah a duniya. Malai ci gaba da cewa annaha min a'zami asbabi su'udi dhikri sahibiha 'inda ar-rabbi azza wa jalla واستغفار الملائكة لصاحبها من فوق سبع سماوات. أنها لا إله إلا الله من أعظم أسباب صعود ذكر صاحبها عند الله، عند الرب عز وجل. Tana daga cikin manyan sabubba na daga ma'abucinta zuwa wajen Allah mai girma da ɗaukaka, wasu istighfaril mala'ikati li sahibiha, da kuma istighfarin da mala'iku suke yi wa ma'abucinta, min fawqi sab'i samawat, daga samai bakwai. Wato la ilaha illallah tana ɗaga ma'abucinta zuwa wurin Allah, wato ambatan shi a wajen Allah, ambatan shi zai kai har a wajen Allah a saman sammai duka, kuma tana zamowa dalili na mala'iku su nema ma ma'abucin da gafara a cikin sammai guda bakwai duka, saboda hadithin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kuma cewar Allah ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yana nuna haka. Zuwa wurin Allah kyakkyawar kalma ake ɗaga ta, aiki na gari shi yake ɗaga ta, ita ce la ilaha illallah. Annaha min a'zami asbabi ikramillahi li'abdihi bima yasha. Daga cikin falalan la ilaha illallah, annaha min a'zami asbab, tana cikin manyan sabubba Na ikramillahi li abdihi bima sha, na karramawa Allah ga bawansa da abin da yake nufi. Allah yana karama ma'abuci kalmar shahada la ilaha illallah. Malam, baka littafin ne? Ko kan sa wajen wani ke photocopy. Kuma ita wannan kalma la ilaha illallah tana daga cikin manyan sabubbar karramawar Allah ga bawansa da abin da Allah yake nufi. Saboda hadisi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya nuna a duk lokacin da mutane suka zauna suna ambatan Allah, da akwai mala'iku da Allah ya naɗa, aikinsu kawai yawo domin neman wuraren da ake ambatan Allah. Idan suka zo wurin, sai su lulluɓe ma'abuta wannan majalisi har su gama. In sun gama, sai su je wajen Allah su gaya mashi. Allah kuma ya fi su sanin bayan shi, ya fi su sanin halayensu. A ƙarshe sai Allah ya ce ya gafarta musu gaba ɗaya. Irin wannan hadisi ‘yan bidiya suna kafa hujja da shi, sai su ɗauki cewa da hadisin ya yi majalisar zikiri, sai su ɗauke shi yana nufin wazifa. Ko kusa wazifa da 'yan ɗariƙu suke yi, wannan ba majalisar zikiri ake kiran wa'annan wurare ba. Sunan wuraren majalisul bida. Mala'iku ko ba su zuwa majalisul bida, suna zuwa ne majalisul zikir. Kisa dan kai binciken wannan hadisi, ka kalli hanyoyin hadisin, za ga hadisin ya zo a wani wuri haka a dunkule kamar nan: yattabi'una majalisar zikiri, suna neman majalisan zikiri. Amma a wata ruwayar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutane za su zauna suna karanta Qur'ani suna kuma karantar da shi tsakaninsu. To wannan sai fito da ma'anar majalisar zikiri. To ana nufin wuraren karatu, ba wai a zauna ana zikiri irin na 'yan ɗariƙu ba. Wa'annan wuraren ba a kiransu majalisar zikiri. Abin da ake kiransu majalisul bid'a. Mala'iku ko ba su halartar majalisul bid'a, balle ma abotansu su samu abin da wannan hadisi ya ambata na mala'iku su kewaye su, su lulluɓe su, Allah ya saukar da natsuwa a wurin, ya saukar da rahama a wurin, ya kuma sanar da mala'iku ce da ke sama bayanin waɗannan mutane. To ga wancan na bidi'a yana jan calbi ana karatu. Je ku mai nasiha. Nan masallacin sunna ne. Da zo a yi karatu ya fi wannan abin da yake yi. Da shi kenan ba a gyara mara lafiya.
Yanzu ana mai magana ya mai carbin cikin aljihu. Ba da ba ta yi amfani ba? Ka ji ka. Ka ce ma wani bai da lafiya. Don haka abinda wannan hadisi ke nufi, majalisu na ilimi, ilimi na shari'a, ana karantar da Alƙur'ani ko dai tilawa ko tafsiri, ana karantar da hadisai, diraya ko riwaya, ana karantar da masail na fiqihu da ma sauran ulumul ala wanda ana karanta su don su taimaka wajen fahimtar ilimin wahayi, Alkur'ani da sunna. To irin wa'annan su ake kira majalisu dhikiri. Amma majalis na 'yan ɗariƙu, wa'annan majalisul bid'i ne, ba majalisul dhikiri ba ne. Naka 'yan ɗariƙa, ku daina yi wa Allah da manzan Allah ƙarya. Cikin ƙaryar da suke ma Allah sai su jawo cewar Allah wadhkurullaha dhikran kathira wadh-dhakirina wadh-dhakirina wadh-dhakirat wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Sai su ce zikirinsu na ɗariƙa shi ake nufi. Wannan ƙoƙari ce ga Allah, domin kafin samuwar shehunansu na ɗariƙu wannan aya ta sauka, ko manzo Allah ya bayaninta, ya yi zikiri, ya koyar da zikiri. A shekara ce ga Allah ka zo ka ce ayoyin zikiri a cikin ƙur'ani ana nufin zikirin da shehinka ya ƙaga, ya yi ƙaryar cewa annabi ne ya bashi. Kuma kowa ya sani wahayi na sauka ne bayan lokacin da manzo Allah ke da rai. Bayan manzo Allah ya rasu, wahayi ya yanke. Ko manzo Allah ya mutu, an yi mashi wanka, an yi mashi likafani, an binne shi. Kuma Allah tabbatar muna da ba zai tashi ba sai alkiyama ta tsaya. Idan alkiyama ta tsaya, shine farkon wanda kabari zai tsagewa. Wannan shine ma'anar cewar Allah innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Duba mani menene mawqi'in yawma. Yawma a wani mahalli ta zo na irabi a cikin wannan aya, don ka gano tashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin kabarin shi bayan an binne shi ba zai kasance ba sai ran tashi alkiyama. Thumma innakum yawmal qiyamati, yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Daka duk shehin da yace ya ga annabi a fili bayan mutuwarsa, ƙarya yayi. Yasa na gaya muku Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yace sufaye suna cewa suna ganin annabi a bayyane. Yace anya haka abun yake? In kuka ce fa shehunanku suna ganin annabi a bayyane, kun ce fa sun shehunanku sun zama sahabbai. Da wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani, ya mutu kuma akan imani, shi aka ce sahabi. To shehu ya ce shi musulmi ne, kaga ya imani kenan da Allah. Sai kuma ya zo ce ya haɗu da manzon Allah, daka ya tashi daga sunan shehi ya koma sahabi. Yanzu aka ga ko a urfin mutane baka cewa a Sheikh Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu, saboda me? Eh, ya wuce nan. Ka ce Umar ibn al-Khattab, al-Sheikh Umar ibn al-Khattab, Ko ka ce a Sheikh Uthman ibn Affan radiyallahu an, ko ka ce a Sheikh Ali bin Abi Talib radiyallahu an. Sun wuce nan a urfin mu, sun wuce nan. Amma za ka yi magana akan wani urfi, ko za ka yi magana a luga, to wannan kuma wani abu ne daban. To da haka shehinka in dai da gaske ya haɗu da manzon Allah, ko in ka yadda, dan ba da gaske ba ne, ƙwarai ba da gaske ba ne shehi cewa ya ga manzon Allah, ƙarya ce tsurarta. Sai in ce in dai kai ka yadda shehinka ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in ce maka daga yau ka daina ce ma Shehu Tijjani Shehu Tijjani, domin ya tashi daga wannan matsayi na mashiyaha, ya koma ya samu wata martaba babba ta suhuba. Mashiyaha ya tashi kanta, ya samu wata martaba ta suhuba. Ka kusan ƙarya ce, don baka isa ba. Kuma wallahi ba wanda zai karɓi wannan in ka faɗe shi. Duk wanda zai ce Shehu Tijjani sahabin Annabi, ka san ƙarya yake. Ko ya ce Inyas sahabin Annabi, ya san ƙarya ce yake. Duk da suna da aƙidar ya mafi annabin, ko suna da aƙidar duk abin da yake ja'iz ga annabi shi ma jaza da sheikh. Ai sun ce kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan lin nabiyyi jaza an yakuna karamatan lil waliyyi. Sun faɗa. Ku saurare su in suna maganar Annabi Musa da Annabi Khadir, inda suke ta ƙoƙarin su ɗaukewa Annabi Khadir annabta da manzanci, su mai da shi waliyi cikin waliyai kawai, har su cimma manufarsu ta cewa waliyi ya fi annabi, domin ga waliyi ya san abin da annabi bai sani ba, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda kuma ƙarya ce. Nasin Qur'ani a cikin Kafi, wurare daban-daban Allah ya tabbatar da annabta da manzancin Annabi Khadir. Yadda Annabi Musa yake annabi manzo, haka Khadir yake annabi manzo. To kada mu yi nisa da yawa. Wannan hadisi da yake nuna karramawar Allah ga masu faɗin la ilaha illallah, don ga Allah ya ware mala'iku na musamman, aikinsu kawai neman inda ake zikiri. Mun ji kuma zikirin nan da ake nufi shine dirasatul kitabi was sunna, karanta da Qur'ani da sunna. Domin ba a haɗuwa zama kawai na zikiri in ba masallaci haɗa kuma ko makaranta, kana naka yana nashi ina nawa. Amma haɗuwa a cikin da'ira a yi zikiri da sauti ɗaya da nagama ɗaya, wannan bidi'a ne, bakon abu ne a cikin addini. Don haka ba shi manzo Allah ke nufi ba. Shi yasa ruwayoyin suka zo biyu. Wata ruwaya ya qara'una kitab Allah wa yatadarasunahu fi ma bainahum. Wata ruwaya majalisar zikir kawai. Ko abu ne sananne yadda ayoyin Qur'ani sashen su a wani wuri yake fayyace sashe, haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sashen su yana fayyace sashe. Kamar wannan ruwaya nan ya zo da ambaton majalisar zikir a dunkule. Wata ruwaya ya ce suna karanta Qur'ani, suna karantar da shi a tsakaninsu. Daka duk karantarwa ta ilimi na addini, addinin musulunci, wannan wurin shi ake kira majalisar zikiri. Amma duk inda aka haɗu ana wazifa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Wanda majalisu dhikr, majalisu bid'u ne, majalisu albid'a, dan bidiyoyi ake a wurin, ba ambatan Allah ake yi ba. Bayani kuma akan wannan ya gabata da tsayi a cikin darasin da ya gabata. Annaha min a'zam al-asbab allati taj'alu sahibaha afdalu an-nasi 'inda Allah azza wa jal. Cikin falalar la ilaha illallah, annaha min a'zam al-asbab, ita la ilaha illallah tana cikin manyan sabubba allati taj'alu sahibaha, wadda ke maida ma'abucinta afdalun nasu inda Allah azza wa jal, ya fi kowa wurin Allah. Ma'abuci la ilaha illallah ya fi kowa wajen Allah. Kamar yadda hadithin Talha ibn Ubaidillah ya nuna, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa ahadun afdal inda Allah min mu'min yu'ammaru fil islam. Manzo Allah ce ba wanda ya fi kowa irin dattijon da ya yi shekaru da yawa a duniya, yukthiru takbirahu wa tasbihahu wa tahlilahu wa tahmidahu. Gashi ya manyanta, ya tsufa a musulunci, amma kuma yana yawaita yi wa Allah kabbara, yana yawaita yi wa Allah tasbihi, yana yawaita cewa la ilaha illallah, yana yawaita cewa alhamdulillah. To dattijo mai shekaru da yawa, Allah ya rayar da shi rayuwa mai tsawo, kuma ya kasance yana yawan cewa Allahu akbar wa subhanallah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Aikin kenan. Imam Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra da Ahmad da Ibn Abi Shayba da Abd ibn Humayd da Al-Bazzar da Abu Ya'la suka rawaito wannan hadisi a cikin masanid ɗinsu. Albani kuma ya inganta hadisin a cikin Sahiha da lamba ta 379. Abin da ya kamata kenan, duk wanda Allah ya ma ni'ima ya yi doguwar rayuwa, to yawaita ambatan Allah. Ba abin da muke da shi ba yau. Dattawa da yawa ba su fahimta sun tsufa. Tsofaffi da yawa ba su tunanin sun tsufa. Yana cikin wahayin shaidan ya gwada maka kai har yanzu yaro kake. Kaga mutum da hurhura amma yana ɗabi'u da na yara. Kaga mutum da hurhura amma yana sakaci da ibada. Kaga mutum da hurhura baya karatu. Kaga mutum da hurhura yana ɓata lokacin shi a majalisa. Har yanzu ji yake matashi ne. Da cikin yaudarar da shaidan ke ma dattawa, kullum sai gwada maka kai da sauranka har yanzu. Wani malami ya ce na taɓa hira da wani dattijo. Ya ce Allah gafarta mana, shekarunka na yau? Na mance shekarun da ya ambata, amma zan baku misali. Ya ce Allah gafarta mana, shekarunka nawa a yau? Sai ce yau shekaru na yana da shekara 40 a duniya. Masha Allah, alhamdulillah, shi an sha ruwa sosai. Bayan shekara 20 suka sake haɗuwa, ya ce Allah gafarta mana, shekarunka nawa bana? Sai sake maimaita 40 ɗin can. Ga 20 an ƙara, amma shi har yanzu tunanin shi yana nan a 40. Ya kai 60, amma shi har yanzu yake ɗan 40 ne. To so da yawa shi ɗan na yaudarar dattawa da wannan. Bai gwada maka tsufa, duk ga alamun tsufa nan sun bayyana. Manne kana tashi ka yi tahiya, kana ba ka ganka kwance ba, ba ka ganka kan gadon asibiti ba. To kullum zaka je kai matashi ne. Shi ko Allah zai zargi wasu gobe kiyama, ya ce musu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Ai mun rayar da ku, Rayuwar da ta kamata ce kun yi hankali, kuma ga mai gargaɗi na ya zo muku, ga mai gargaɗi na ya zo muku. An fasara mai gargaɗi da shekara 18. Da ka kai shekara 18, Allah ya fara yi maka gargaɗi, ko ƙasa da haka ma. Fitar hurhura, horin gashi mai gargaɗi ne. Shi yasa Bahaushe ke cewa an girma ba a san an girma ba, kuma haka yake wallahi. To da haka duk wanda ya shekaru ya kamata ya san ya girma, ya yi abin da zai amfane shi gobe kiyama. Dan dai koyaushe ga gargaɗi ne na Allah. Yau ƙafafu na ciwo, gobe kunkuru na ciwo, abinci test ɗin shi ba a ji. Yadda kake cin abinci ka ƙoshi, ka ci abin da kake so, yanzu ba haka ba. Ka koma yanzu kamar yadda Dr. Ahmad Bamba, Allah ji kanshi ya gafarta mashi, ya ce kai shafe-shafe ko ɗiyarka shafe-shafe, kai ma shafe-shafe. Duk in za mu kwanta sai mun shahaya jikinmu da sabon rob. In ka so ka tashi lafiya lafiya, in kana so ka tashi lafiya lafiya, kaka ci abinci da daddare. Da ka cika ciki ka kwanta, za ka tashi da cututtuka. Duk wannan wa'azi ne. Gani ya ragu, ji ya ragu, surutu ya yawa. Don galibi wanda ya tsufa in baya da ilimi za ka kuma yana da yawan surutu da abin da bai da amfani. Kamar tsoho na gari irin shi ne annabi ke faɗi ana. Da haka mala ya kawo hadisin domin ya nuna mana falalan la ilaha illallah a cikin wannan rayuwa. Gashi annabi ya gashi malam ya ce annaha ita la ilaha illallah min a'zami al-asbab allati taj'alu sahibaha afdalu an-nasi inda Allah azza wa jalla. Ita la ilaha illallah tana sanya ma'abucinta yafi kowa a cikin mutane, ya zama kai kafi kowa a cikin mutane. Saboda hadisin Ali bin Abi Talib, Talha bin Ubaidillah, hadisin Talha bin Ubaidillah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani mutum da yafi kowa a wurin Allah kamar muminin da Allah ya mashi doguwar rayuwa, amma yana yawaita girmama Allah, yana yawaita yi wa Allah tasbihi, yana yawaita cewa la ilaha illallah, yana kuma yawaita gode ma Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ai kun ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya manyanta, ya kai shekara 60, sai Allah ya saka mashi da idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Aka tambayi Abdullahi bin Abbas me wannan sura take nufi, ya ce ajalin manzan Allah ne Allah ke sanar da shi yayi kusa. Wannan sura gaba ɗayanta tana shelantawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tana sanar da shi ajalin shi yayi kusa. Shi yasa tun lokacin da aya ta sauka yake yawan cewa subhanallah walhamdulillah, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ghafirli. Ya faɗi wannan a cikin ruku'u, ya faɗi wannan a cikin sujada, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghafirli. To shi yasa Imam an-Nawawi yayi babi Cikin Riyadu Salihin cewa duk wanda ya manyanta to ya koma ma Allah. Sai ga wasu manyan, wasu dattawan suna baka tausayi. Duniya ce kawai gaban shi. To kaji wanda ya fi kowa fifiko a wajen Allah shine wanda Allah ya sa ya girma a cikin musulunci, ya tsufa, ya manyanta, amma kuma yana yawaita kabbara, tasbihi, tahlili, tahmidi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allah ka dace da mu. Annaha min a'zami asbabi mahabbati Allah lil abd li'tiyanihi bil kalimat allati yuhibbuha Allah ta'ala. Annaha, ita la ilaha illallah, cikin falalarta a nan duniya, min a'zamil asbabi, tana ɗaya daga cikin manyan sababba na mahabbatin lahi lil abdi, na son Allah ga bawa, Allah ya so bawa. La ilaha illallah tana cikin abubuwan da ke sa Allah ya so bawa. Li'tiyanihi bil kalimat allati yuhibbuha Allah azza wa jalla, subhana yuhibbuha Allah ta'ala, saboda yana faɗin abin da Allah ke so. Hadisi Ali ibn Abi Talib mawqufi ya nuna haka. Annaha min a'zami asbab ihya'i sunnah, cikin falalan la ilaha illallah, annaha, ita la ilaha illallah, min a'zami asbab ihya'i sunnah, tana ɗaya daga cikin manyan sabubban rayar da sunna. Matukar mutum ya san ma'anar la ilaha illallah, ya furta ta, yana sane da ma'anarta, ya ƙudurce ma'anar, ya aiwatar da ma'anar, ya guji duk abubuwan da ke warware ta, to Allah zai masa gamdakatar, Allah zai datar da shi wajen rayar da sunna. Haka Ahlus sunna su ne ma'abuta la ilaha illallah. Ina tuna wata kalma da wani malami ya faɗa a nan tankin ruwa, Malam Adamu Sallu. Wannan malami ne ya yi karatu a wurin shi, gidan shi na nan anguwar Yarima, bayan abin nan Islamic Center. Ya taɓa da wata magana ya sama da shekara 40, amma magana tana cikin raina, ban manta ta ba. Ya ce jama'a masu yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati Ahlus sunna ne, babu sama da Ahlus sunna wajen yi wa annabi salati. Ya ce su ne kullum ƙala rasulullahi, sai ce sallallahu alaihi wasallam, ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaza sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ko a cikin karatu guda kana ƙirga ma Ahlus sunna ɗaruruwan salati. Ba wanda zai zauna yana salatin wani ba, ba wanda ya karɓa salati daga wani ba, akan ɗariƙar wani ba. Shi wannan magana annabi ce zai faɗa, da ya faɗe ta sai ma annabi salati. Kuma sallallahu alaihi wasallam, kada wani ɗan ɗariƙa ya ce maka ai bata zo a cikin hadisi ba. A'a, ai duk sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba duk turuqul ahadith, hanyoyin hadisi, kalmar sallallahu alaihi wasallam sahaba annabi suna faɗin ta. Kuma akwai siyaki na ruwayoyi daban-daban da suke nuna annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin sallallahu alaihi wasallam. Sai in kai baka fahimta ba. Da haka sallallahu alaihi wasallam salati ne ga annabi wanda ya samu tushe daga sahabbai. To haka In kana neman mai raya sunna, ka kai ga Ahlus sunna wanda ya san tauhidi, ya san kalmar tauhidi, la ilaha illallah, yake karantar da ita, yake aiwatar da ita, to wallahi babu kamar shi wajen rayar da sunna. Hadithin Abu Mahdura ya nuna haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mai kiran sallah. Ya nuna mai da zai yi, kuma Abu Mahdura ya ci gaba da yi. Kuma ka ji kisa Abu Mahdura za ta baka al'ajabi. Asali Abu Mahdura kafin ya musulunta sun ji ana kiran sallah, sai suka zo suna izgili da kiran sallah. Sai annabi ya ji sautin su, wannan yayi akan izgili, wancan ma yayi akan izgili. Sai annabi ya ji murya wani su tafi ɗagawa, ya yi murya, kamar ka ce da Hausa ya fi daɗin murya. Da ni ba son ce daɗi, amma zan ce daɗi yanzu ku gane. Sai annabi ya kira shi, ya ce ku zo, ku zo, ku zo. Ya sa aka zo mai da su. Sai sa kowannen su ya kiran sallah. Ki kai yayi, kai ma yayi, kai ma yi. Aka zo kan Abu Mahzura. Sai annabi ya ji sautin da ya ji ɗin nan da yake so, Abu Mahzura ke da wannan sauti. Sai annabi kuma mai kiran sallah. Ya musulunta, ya zama yana kiran sallah. Shine ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka. Allah ya kara masa yadda. Shikenan sai riƙe wannan sunna. Har lokacin da annabi zai koya mai kiran sallah, sai da ya shafi goshin shi, sannan ya koya mai kiran sallah. To la ilaha illallah ga wanda ya san ma'anarta, ya furta ta, ya kudurce ma'anarta, ya aiwatar da abin ta kunsa, ya nisanci duk abin da ke warware ta, to Allah zai mashi gamdakatar, Allah zai datar da shi ga raya sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana ɗaya daga cikin falalar la ilaha illallah. Annaha min a'zami asbabi al-iqtida bi hadayi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ihya'i sunnatihi. Annaha kuma ita la ilaha illallah min a'zami asbab al-iqtida bi hadayi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ita ce babban sababi na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ihya'i sunnatihi, da kuma raya sunnarsa. Don wata rana Muawiya Ibnu Abi Sufyan, kawun muminai, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa in ya gama sallah: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ya gama mutane wannan yana cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Daga nan fa sai Muawiya ya dinga koya ma mutane wannan. Tun da ya ji daga manzon Allah, sai ya ci gaba da koyawa mutane wannan addu'a: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. To la ilaha illallah tana taimakawa cikin falalarta, tana ƙarfafawa wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma karantar da sunnarsa. Haka Muawiya ya nuna wa mutane hanyoyin koyi da mai kiran sallah. Wata rana ya zauna kan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba da sallar juma'a. Sai mai kiran sallah ya kiran sallah. Duk abinda mai kiran sallah ya ce sai Muawiya ya ce. Da ya zo wajen Ashhadu an la ilaha illallah. A wani lokaci sai Muawiya ya ce wa ana. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya ce wa ana. A wata ruwaya ya ce wa ana ashhadu. Wanda duk ya gwada mana yadda ake koyi da mai kiran sallah. Wani lokaci in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai ka takaita akan wa ana wa ana. Wani lokaci ka ƙara wa ana ashhadu. Wani lokaci ka faɗa yadda ya faɗa, game da lafazin hadisi ya nuna. Idza sami'tum an-nida faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. To lokaci ka faɗa yadda ya faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Duk Muawiya ya koyar da mu wannan, ya ce kuma daga annabi ya ji. Allah ya kara masa yadda. Annaha a'zamu asbabil barakati. Kuma cikin falalar la ilaha illallah, ita la ilaha illallah ita ce babban sababin samun albarka. Allah na albarkar mutum, yana albarkar kayan shi, yana albarkar arzikin shi, yana albarkar ayyukan shi da cewa la ilaha illallah da yake yi. Annaha min a'zami asbabi alhidayati war rizqi wal afiyati. Cikin falalar la ilaha illallah, annaha ita la ilaha illallah min a'zami asbabil hidayati, babban hanyar samun shari'a ce, wal rizqi da arziki, wal afiyati da lafiya. Kamar yadda hadisin Asim bin Humaid ya nuna, inda yake cewa Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me yake faɗa a cikin sallar dare, wato addu'a buɗe sallar dare. Dan ta ga in yayi kabbara kafin ya fara karatu sai ya shiru yana karanta wasu abubuwa. To ga bata ji ba, sai ta tambaye shi me yake karantawa. Sai manzo Allah ya gaya mata cewa yana kabbara ne so 10, yayi tahmidi so 10, yayi tasbihi so 10, yayi tahlili so 10, yayi istighfari so 10. Sannan ya ce Allahumma ighfirli wahdini warzuqni wa'afini wa'udhu bika min dhiqil maqami yawm al-qiyamati. Wannan ma tana cikin addu'o'in istiftah, addu'o'in buɗe sallah, wanda yana halatta kai irin wannan addu'a cikin sallar dare, yana halatta kai kuma a cikin sallolin farilla. Ka ce Allahu akbar so 10, alhamdulillah so 10, subhanallah so 10, la ilaha illallah so 10, istighfari astaghfirullah so 10. In kai wannan goma goma sai ka rufe da Allahumma ghafirli wahdini warzuqni wa'afini a'udhu billahi min dhiqil maqami yawm al-qiyamah. Wannan hadisi ya girgiza ni ƙwarai. Wato ya nuna mana kenan gobe kiyama akwai kunci. Za a tara mutane wuri guda, za a kuntata. To annabi na neman tsarin Allah daga kuncin tashin alkiyama. Haka in yayi kabbara 10, yayi alhamdulillah subhanallahi 10, alhamdulillah 10, subhanallahi 10, astaghfirullah 10, to sai ce Allahumma ghafir li wahdini, ya Allah gafarta mana ka shirye ni, warzuqni wa'afini, ka azurta ni ka bani lafiya, a'udhu billahi min dhiqil maqami yawm al-qiyamah, kuma ina neman tsarin ka ya Allah daga kunci gobe kiyama. Kuncin bai takaita akan wurin taro ba, kuncin tashi alkiyama yana da faɗi, yana da yawa. Yana roƙon Allah ya tsare shi daga kuncin tashin alkiyama.
Haddace wannan, tana da muhimmanci. Allahu akbar so 10, alhamdulillahi so 10, subhanallahi so 10, la ilaha illallah so 10, astaghfirullah so 10. To daga nan sai a ce Allahumma ghfir li wahdini warzuqni wa'afini, a'udhu billahi min dhiqil maqami yawm al-qiyamah. Wannan hadisi Abu Dawuda da Nasa'i a cikin Sunan Kubra da ma As-Sughra da Ibn Majah suka fita da wannan hadisi, kuma Albani ya inganta shi. To la ilaha illallah sababi ce ta shari'a, sababi ce ta arziki, sababi ce ta lafiya. Domin bayan annabi ya ce la ilaha illallah sau 10, sai ya yi istighfari sau 10, sai ya ce Allahumma Allahumma ghafirli, kaga ne mai gafara, wa hadini, ya roki shari'a, warzuqni, ya roki arziki, wa afini, ya roki lafiya, sannan ya ce a'udhu billahi min dhiqil maqami yawm al-qiyamah, ina neman tsarin Allah daga kuncin ranar alkiyama ko kuncin tsayuwa ranar alkiyama. Annaha min a'zami asbab al-fasahati wal hidayati. Kuma cikin falalar la ilaha illallah a nan duniya, tana samar da fasaha. Ma'abucinta Allah zai bashi salon iya magana da fasaha, ya zama fasihi baligi, wanda ya iya magana mai gamsawa, mai fa'idantarwa. Shi ne ma'anar annaha, ita la ilaha illallah, min a'zami asbabi alfasahati wal hidayati. Ita ce babbar hanyar samun fasaha da kuma hidaya. Amma ɗan bid'a sai dai iya samu zaƙin baki, amma ma'abuci sunna, ma'abuci tauhidi, Allah na bashi fasaha. Sanadiyar kuma samun fasaharsa kalmar tauhidi, la ilaha illallah. Wata rana wani mutum da ake ce ma Damam al-Azdi, wani boka ne, ya zo Makka farkon aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya gaya suna ta bin manzan Allah. Duk inda manzan Allah ya riƙa nan suna ta biya tai. Tunda mutanen gari sun ce mahaukaci ne. Su kuma yara ɗabi'a su da mahaukaci kasanta. Sai suna ta biyan manzan Allah. To shi wannan boka da ya shigo Makka sai zo jan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa ya Muhammad. Haka ma ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad. Sai ce wai shi yana magance hauka, don haka ya zo ya taimaki Annabi. Annabi daga jin wannan magana tashi sai ya ce inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Yayi khutbatul haja. Ai mutumin daga jin khutbatul haja sai ce ma Annabi, ya Allah sake maimaita mana inji. Annabi sake maimaita mashi. Ya ce wallahi na ji magana mahaukata, na ji magana bokaye, na ji magana mawaka, wallahi ban taɓa ji magana irin wannan ba. Wallahi ba hauka cikin wannan magana, babu kaza ba kaza cikin wannan magana. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yace na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne. Ma sami'tu shi'ra wal iyafa wal kahana, ma sami'tu mithla hadhihi al kalimat. Yace wallahi na ji waƙa, na san karin waƙa, na ji bokanci, na ji salon bokanci, na ji hauka, na ga kamannin hauka, amma irin waɗannan maganganun wallahi billahi ban taɓa jin irinsu ba.
Sai ya ce laqad balaghna qamus al-bahr. Wannan magana ta kai matuƙa wajen fasaha, ta shiga ƙarƙashin teku, ta keta teku. Wannan magana gaskiya ce, magana annabta ce. Wa inni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Don haka ni na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai bai da abokin tarayya. Kuma na shaida Annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Ya musulunta. To sai annabi ya ce, to wannan kalma da ka karɓa, da Allah jama'a kuma da hankalinku, ina zaka? Allah ka zauna. Kowa ya mai da hankalin shi nan. Sai annabi ya ce, to wannan kalma da ka karɓa taka ce da ta mutanenka. Wato yaman alƙawali yadda ka musulunta, mutanen garin kuma su musulunta gaba ɗaya. Yace na maka alƙawali ya Rasulullah. Don haka duk mutanen garin suka musulunta. Mayakan annabi sallallahu alaihi wasallam idan sun fita yaki, an je ƙauyensu, ba a taɓa mutanen ƙauyensu, domin duk sun musulunta. To ne yana cikin falalar la ilaha illallah. Yasa ina mamakin ƴan uwan mu Ahlus sunna da suke guje ma inna alhamdulillah. Don wani na jin tsoron in zai wa'azi ko zai huɗu ba ya ce inna alhamdulillah, ka ce ai salafi ne, ka shi ma ya zama dan salafiya. Duk wata kalma da zaka buɗe huɗu ba da ita, duk wata muƙaddima da zaka buɗe karatu da ita, wallahi babu kamar wannan. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, babu kamar ta. Inda ka san abin da wannan kalma take ta kunsa, wallahi ba za ka guje ta ba, ba za ka kyamace ta ba. Don wani gudu yake zai karatu ko zai huɗu ba ya buɗe da inna alhamdulillah, ce kaji dan salafiyar nan. Dan ita wannan huɗu ba har ta zama shi'ar na salafiya. Da an ji mutum na buɗe karatun shi ko huɗu ba shi da ita, an san salafi ne. Da su Ahlus sunna suna guje ma kalmar. Dan da yawan mutane suna yarda su ce su Ahlus sunna ne wal jama'a. Mana kamar da haka ne kai ma ƙyale shi. Amma ba su yarda su ce su salafawa ne. Da an fahimci salafiya da tsanani, an fahimce ta, an fahimci ma'abutanta, an ɗauke su suna ganin ba wanda ya iya sai su. To saboda Allah jama'a, mutumin da riƙe manzan Allah da sahabban shi, akwai wanda iya kamar shi? Akwai wanda daidai kamar shi? Ashe ba illa bace. Eh, ba illa bace. Da haka jama'a, mu rayar da khutbatul haja a cikin karatukanmu, a cikin hudubobinmu, a cikin maganganunmu masu muhimmanci. Mu haddace, mu haddatar da yaranmu, mu haddatar da iyalanmu. Kalma ce ta ƙunshi godiya da yabo da neman taimako da kuma shaidar tauhidi, tare da manyan ayoyi guda uku, ɗaya a cikin sautin Ali Imran, ɗaya a cikin sautin Nisa, ɗaya a cikin sautin Ahzab. Sannan ga shaidar da tauhidi, ga shaidar da shari'a da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinta, ga bara'a daga bid'a a cikinta, da bayanin illar bid'a da illar masu bid'a da makomar bid'a, duk a cikin huɗubar. Da haka alkhairinta yana da yawa. Da shi yasa malam ya ce cikin albarkar da ke cikin la ilaha illallah Annaha min a'zami asbabil fasahati wal hidayati. Ita la ilaha illallah hanya ce babba ta samun fasaha da kuma shari'a. Da fata Allah taimake mu ya tabbata da mu akan shari'a da sunna. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.